Allah ya mai rahama, halin shi na gari ya bi shi. Allah ya isa mai da gaggawa. Allah ya sa gwamnati ta ɗauki wani mataki a kai. Mahaifiyar shi ma ta je kai amarya ne, tana hanyar dawowa yau. Sai dai ta ji wannan mugun magana. Amma muna Allah ya sa ya tafi a sa'a. Wata yarinya za su karɓar ma waya, ya ce, "Haba, ku daina karɓar ma mutane waya." Shine suka ce shine ajalin shi, ya ce sai dai in Allah ya nufa. Ba kai ne ajali na ban, Allah ya riga ya ɗauki rayuwa na, shi kenan. Suka yi ta musayan yau. Ashe duk da haka sai da suka biyo shi suka sare shi a kai, suka ɓare kan. Bayan nan suka caka mai wuka sai da hanjin ya fito. Yan unguwan sun ce sun ji ana wannan musayan yau, amma ba wanda ya ɗauki action akan abin. Mu ba mu sani ba, tunda mu ba nan muke ba, muna ɗan mani. Shi isa wallahi ba shi da matsala. Ba shi da matsala, yaro ne mai biyayya a gare uwar shi. Tun yana ƙarami na tuna dai da halayen shi, kyakkyawan hali ne.
Yana ɗaki sun samu matsala da abokanan shi akan rigima ne, akan za su yi ƙwace, sai ce bai zai yiwu a ci su yi ƙwace ba, suna tare. To shi kuma ashe ya ji haushi akan maganar da aka yi, ya ƙwallace shi. To sun dai ma yi rigima dai har ya bi shi da wuƙa ya maka mishi a baya, ya faɗa wani gida can gangare. To makota dai sun samu sun shiga tsakanin su, an lallaɓe su gaba ɗaya dai sun abu. Ashe shi bai haƙura ba. To da daddare da suka shigo, sai da suka rufe wannan gidan namu tukunna, suka shiga ɗaki suka fara saran shi a kai gaba ɗaya. To da za su yi yunƙuri, sauran ƙanan nashi suka nuna mishi wuƙa, suka ce in yayi tashi za su caka mishi. To shine suka shiru ba su yi abu, sai da suka samu wuƙa suka burma mishi a ciki suka fafe, sannan kuma ya kwanta. To sun fita gaba ɗaya za su nemo su, sun riga sun gudu. Muna neman dai adalci ne, a taimaka a mana adalci. To shi dai wannan maraya ne, ba shi da uba, uwa ce gare shi. Mu mun haɗa uwa ne da shi. Ba yi da matsala game da abokanai rigingimu haka. Eh, to yin shi na biyu kenan, shi dama ya saba.
Maraya ne waje na. To yaron da bai iya tafiya ba yake a nuna. Kuma yaron da gaba da yaran da na haife da mata gaba da yaron da ya fi mun kwanciya hankali na. Ko da yana wani abu inda ya fito na yi magana zai bari. Gaskiya wannan yaro, gaskiya mun yi rashi babba. Wannan yaro gaskiya halin shi mai kyau ne gaskiya. Ni ban taba ganin wani ya kawo karan shi cewa ko ya yi wani abu ko abin da ba. Kuma ko da wani abu ya haɗa su da wani, inda na ce kai, wallahi tallahi yaron da zai bar wajen ba kamar sauran ba. Wallahi tallahi na yi rashi da yaron na da Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Tuna masu yi wannan halin, Allah ya shirye su, kuma wanda bai shiruwa ba to Allah ya saka mana. A matakin da muke so a ɗauka, gaskiya ba wani mataki ba ne. Mu dai duk hukuncin da ya kamata gwamnati zai ɗauka a kan shi, inda aka kama shi a yi. Mu ba wani abin da za mu ce.
Sai bayan mutuwa muke samun wannan labarin cewa ai ya ma riga ya furta cewa zai zo ya kashe shi. Kuma sanda ya zo, shi kanin wannan din ya gane shi, yake cewa wani, sai suka ce ba ruwanku, ba wurinku muka zo ba, wurin Adam muka zo. Kuma suna kallo suka buga mishi wuka, ya fara kici-kici da su har suka fara rigima, tun da su da makamai a hannunsu suka fito suka gudu. Sannan da safe muka zo muka ga abin da ya faru ya riga ya faru. Eh, sun san juna tun da ai kusan layi ɗaya ne. Kaga daga gidan da abin ya faru kwana ne za ka yi ka je gidan wanda ya kisa. Mun iya gane shi saboda akwai shekara 2 an shiga wata makaranta na Assam College of Science and Technology da yake Asma'u Makarfi, an je an yi robbery, akwai hostel na mata, aka yi attacking ɗinsu da makamai, aka kwashi wayoyinsu da wasu kayayyaki na ɗalibai. So unfortunate kuma Allah ya ba mu sa'a muka gano, muka yi bincike, muka gano wanda suka yi wannan aikin. So cikin wanda suka yi wannan aikin mutum huɗu, akwai shi wanda ya wannan kisan a ciki. So a lokacin mun iya kama mutum biyu wanda har yanzu suna prison, shi kuma ya gudu. Ba mu ma san ya dawo ba sai yanzu da ya aikata wannan abu muka samu labari a sha ya dawo ya zo ya yi kisa. So wannan shine, dama can criminal ne. Wallahi anguwan nan da abubuwan da ake ma ya wuce haka, amma gaskiyar magana kafin ka ji wani abu, rabo da mu ji wani abu ya taso mai kama da an sari wani ko an yi wani abu mai girma, an yi wani sata anguwan nan, an ɗau lokaci. Sai wannan jarabawa kuma da ta zo, don mun yi duk yadda za mu yi, 'yan sanda sun ba mu haɗin kai, akwai abokan aiki mai yan Civilian JTF da yake muna da coalition a nan, muna yin duk abin da ya dace kuma mun tabbatar da anguwan an tsaftace ta. Mun zauna da su, an kira wasu iyayen da malamanmu na masallatai, an yi addressing iyayen, an ja alushe su. To ina ga tun da aka yi wannan zaman gaskiya ba a ƙara samun irin wannan matsalar ba a anguwa, amma a baya an sassamu gaskiya.